Al'amin Dagash, kashi na shida. Dagash cikin missing ɗin mom ɗinsa ya ƙarasa ya rungume mom ɗinsa yana mata welcome. Ita ma ta ji daɗin ganin shi, sai dai cikin kulawa ta ce, "Me ya same ka, son? Ka rame." Ya ce, "Ba dole na rame ba, mom. Kin san Dad ba abin da ya iya dafawa sai Indomie, shi yasa shi nake ta ci. Kin ga kuwa ai dole na rame. Na saba da abincin mom ɗina." Ya ƙarasa maganar yana murmushi. Mom ta shafa kumatunsa ta ce, "Kuma ga azumi ko?" Ya ce, "Wallahi." Ta ce, "Ai ba laifina ba ne, sayayyar matanka na je yi." Sai a lokacin ya kai kallonsa ga mom ɗin Aimana ya ce, "Oh mom, har da ke aka tafi ne?" Abin ya bawa mom ɗin Aimana mamaki, ta ce, "Au, dama baka san tare muka je ba?" Ya ce, "Na manta, ya kike?" Irin gaisuwar kenan yawanci. Cike da mamaki mom ɗin Aimana ta ce, "Lafiya?" Kunya ya kama ta da irin gaisuwar da Al'amin ya mata. Suhaila kuwa daɗi abin ya mata, an wulaƙanta uwar kishiyarta. Mom ɗinsa kuwa dama ita 'yar ba ruwanka ce, bata ɗauki hakan a matsayin laifi ba. Aimana ce, "Yaya, ina wuni?" Ya kalle ta ya watsa mata wani kallon rainin hankali. Ganin hakan ya sa Suhaila kama bakinta. Can kuma ya kalli Suhaila ya ce, "Ke kuma kin fi ƙarfin gaisuwar ne?" Jiki na ɓari ta ce, "I'm sorry doctor, mun same ku lafiya?" Wani wawan kallo ya mata bai ce ba tare da ya ce komai ba. Ya kama hannun mom ɗinsa da take ta faman waya da Daddy ya ce, "Let's go, mommy." Ya kira security ya ce ya karɓi jakan mom ɗin Aimana su tafi. Dagash ya kalle ta ya ce, "To mommy, sai an jima, ki gaida Daddy King, sai na shigo." Ya ja hannun mom ɗinsa suka tafi. Mommy ta ce, "To Hajiya, sai mun yi waya ko?" Momin Aimana ta ce, "Okay, bye." Takaici ya kama Suhaila sai da ta faki idon su Aimana ta goge guntun hawayen wulaƙancin da Dagash ya yi musu. Wai dan ma ba ita kaɗai ya wulaƙanta ba, bare su mata dariya. Dagash suna isa gida ana kiran Magrib, Mommy ta ce, "Zan yi sallah kafin ka dawo daga mosque, zan dafa mana abinci mai sauƙi dan na ga duk ka rame wallahi." Ya ce, "That's my mom." Ya bata peck a kumatu yayi waje. Ta yi sallah kafin ta fito kuwa kicin, duk da gajiyar da take tare da shi hakan bai hana ta son faranta wa ɗan nata rai ba. Kuskus ta yi da miya shaf shaf miya, amma za a iya cewa ta kaza ce don naman ta fi yawa. Nan ta kwashe komai ta fito da shi falon. A lokacin Al'amin yana shan kankana, yana ganin Momi ya ce, "Kai Momi, tun kafin na ci ƙamshin ya ƙosar da ni." Mom ta ce, "Ai kuwa baka isa ba, sai ka cinye komai da na maka." Yayi dariya ya ce, "Ai wasa ma nake miki, ba abin da zan bari a abincin nan." Mom ta yi dariya ta ce, "Kaman da gaske." Dagash na cikin cin abincin, ko na ce mom na feeding ɗinsa, da kanta take bashi a baki. Dad ya shigo ya ce, "A'a son, rigima ya ƙare ko mom ta dawo?" Murmushi mom ta yi ta ce, "Ai son ba dama." Al'amin ya ce, "Dad, wallahi har na ji na dawo mutum. Haba, ai na sha wahala kwana biyu." Yadda Al'amin yake zuba wa iyayen shi shagwaɓa, kai zaka ɗauka ɗan shekara 5 ne. Bayan kwana 2 da dawowar su Momi, da daddare Momi ta yi shirin kwanciya. Ranar kwananta ne ta ga Daddy ya zuba wa guri ido yana kallo alamun tunani. Ta ce, "Alhaji, me ke faruwa da kai ne? Tunda na dawo na lura akwai wani abu a ƙasa wanda yake damunka, ka kasa faɗa min. Share your problems with me mana, haba sweetheart." Murmushi Dad yayi ya ce, "Matata, ke ma kin san da akwai wani abu ba zan ɓoye miki ba. Zo ki kwanta, dare yayi." Ya janyo ta suka kwanta. Mom dai ta ji shi ne amma bata amince da komai ba dan bata taɓa ganin shi cikin damuwa haka ba, amma za ta yi ƙoƙari ta san koma menene. Alhaji Su'ad zaune shi da Alhaji Ɗan Asabe suna tattaunawa kan matsalar da ta damu daddyn Al'amin. Alhaji Ɗan Asabe ce, "Anya kuwa abokina ba gamo kayi ba? Kayi sanyi lokaci ɗaya akan talakawa da ba su da wani gata a rayuwarsu, duk ka bi ka damu kanka a kansu. Wai tsaya ma, me ya ja hankalinka har ka faɗa son yarinyar nan? Dan yarinyar nan zan kira ta dan mun haifi wanda suka fita." Alhaji Su'ad ya ce, "Wallahi ni ma ban sani ba, kawai na san na kamu da matar nan sosai kuwa." Alhaji Ɗan Asabe ya ce, To so nawa muna komawa ta ki sauraron mu? Ita fa gani take ma za mu cutar da ita da yarinyar ta ne. Dan Allah ka bar maganar matan nan, idan auren kake buƙata ba ga sunan a gari ba.
Nema mana ka aura. Daɗin Al'amin ya murmushi ya ce, ko ɗaya bani da ra'ayin wasu matan bayan wannan baiwar Allah. Kuma ina fatan ta kasance ba matar aure ba ce. Kawai ba ni wani shawarar, amma banda na in rabu da ita ba zai yi ba wallahi, I can't, please. Alhaji Dan Asabe ya ce, ok, na fahimce ka abokina, yanzu dai ka gani mun je ƙauyen nan ya fi sau 5. Ta ki ba mu haɗin kai. Kai gani take cutar da su zami, saboda haka mu bi komai a sannu, mu bari a yi auren yaran nan, sai mu sake komawa mu je mata da ƙoƙon barar mu. Alhaji Su'ad ya murmushi ya ce, yawwa abokina, yanzu na ji magana, amma zaka ce na rabu da ita? Wallahi ko bacci bana iyawa. Ya kai ma har matana sun fara gane ina da matsala. Alhaji Dan Asabe ya murmushi ya ce, gaskiya ka kamu da yawa abokina, amma dai ka san waje zaka kai ta a yi polishing ɗinta ko? Ya faɗa cikin tsokana yana dariya. Dariyar tsokana. Dad ɗin ya ce, babban burina ma dai ta amince da buƙatuna sun fi min komai, a haka nake son abuna. Sosai Alhaji Dan Asabe ya yi dariya. Alhaji Dan Asabe ya ce, to wai ya za ka yi da matanka? Alhaji Su'ad ya murmushi ya ce, duk a ƙarƙashi ba duk okay ya ce duk ba a ƙarƙashina suke ba, dole su karɓi abin da na zo musu da shi. Alhaji Dan Asabe ya ce, sai namijin duniya, wallahi ina son na koyi jarumta irin taka abokina. Kwata-kwata baka shakkan mata. Ni ma fa wallahi ina da buƙatar ƙarin auren nan, amma bana son fitina, shi yasa kawai na bar komai. Daɗin Al'amin ya ce, laifinka ne tun farko abokina. Alhaji Dan Asabe ya ce, haka ne kam. Yau take sallah Dr. Al'amin da gashi na hango cikin wata shadda ash color dark, tun daga kan shaddar zuwa ɗinkin baki da hannuna ba zai iya. Al'amin da gashi na hango cikin wata shadda ash color dark, tun daga kan shaddar zuwa ɗinkin bakina ba zai iya fayyace muku ba, amma komai na Al'amin daban ne kawai. Ya kalli kanshi a madubi ya ga shi kanshi ya san kayan sun karɓi jikinsa sosai, amma shi dai ba zai iya cigaba da amfani da manyan kaya ba. Shi a ganinsa takura ce kawai, ba wani abu ba. Faisal da Zayyad suka shigo su ma cikin shaddodi na alfarma, duk sun yi kyau. Zayyad da Faisal kusan tare suka haɗa baki wajen ihun ganin Gash har da babbar riga, sosai suka yi mamakin. Zayyad ya ce, anya mutumina kai ne kuwa? Yau ka fito a prince ɗin naka sosai. Al'amin ya watsa musu harara ya ce, munafukai, wallahi wannan ma da kuke gani aikin Daddy ne. Shi ya ɓata kuɗinsa aka yi, amma sanin kanku ne ba zan sake amfani da su ba. Faisal ya ce, ya kai kuwa daga yadda suka maka, kai kuwa kaga yadda suka maka kyau kuwa? Ka ci gaba da amfani da su wallahi. Zayyad ya ce, kana ɓata bakinka ne fa, tun da ya ce ba sawar zai ba, to ba zai sa ɗin ba. Al'amin ya ce, wai ko kuma kun ga yadda manyan kayan suka yi muku ne? Ya kamata ku ci gaba da sawa ai ko? 'Yan sa ido kawai. Dariya suka yi gaba ɗaya don sun san su ma fa ba abotan saka manyan kayan ba ne, tsokana ce kawai. Dad da Mom sun yaba kwalliyar ɗan nasu sosai, sai tsokanarsa da Daddy yake. Al'amin ya ce, Mom, za mu yi pic har da Dad duk suka ɗauka sosai, hotunan sun yi kyau. Nazifa da suke gefe ta ce, yaya ni ma na zo? Gira ya ɗaga mata alamun yes ta zo. Daddy ya kama ta ta je suka ɗaɗɗauka su. Su Afnan ma suka ce, yayan mu fa? Ya ce, na hana ku zuwa ne? Su ma da murna suka taso sosai, sun ji daɗin hotuna da ɗan uwan nasu sosai. An sauko daga sallar Idi, an ci an sha na haɗaɗɗiyar delicious ɗin Momi da ta shigar musu. Saura sati ɗaya bikin, shirye-shirye ta kowane ɓangare ya kankama sosai. Yau ake shirin kai lefen akwatunan kowacce sha bibbiyu, amma fa dukiyar da ke cikin 12n nan ya fi ƙarfin hankalin ɗan naira ta yi kuka dan okay ta fi ƙarfin hankali dan naira ta yi kuka sosai. Dagash ne zaune a ɗakin Faisal shi da Zayat suna sana'arsu, wato shan barasa. Zayat ya ce, gaskiya Faisal ya kamata mu yi event kamar biyar haka, saboda auren Dagash guda a ce ba wani shirin da muka fara. Faisal ya ce, oho ka dawo kan hanya kenan. Da na yi magana cewa kai sai ya ba mu haɗin kai a yi komai. Kai sanin kanka ne, idan ta tashi ne sai dai mu ji kunya a ce mun gayyaci friends ba wani event mai daɗi da za a ɗan shana. Zayat ya ce, to yanzu dai ya kamata mu tsara komai. Nan suka shiga tsare-tsaren su don su ba abin da suke da matsalar su sa.
Kusan komai na companies ɗinsu Dagash suna producing komai. Hatta hall ɗin da decoration ɗin hall duk suna da ma'aikata masu kula da wannan ɓangaren. Sannan abinci da za a ci ma yana da restaurants masu tsada kowane state, amma na Kano ya fi yawa. So order kawai za su yi, amma Zayat ta ce shi ba zai yi komai ba. Dagash ya watsa mishi wani kallo ya ce, "Ban yi niyyar sa muku baki ba, amma yanzu zan sa. Don kun yi order a restaurant ɗina shine za ku biya?" Zayat ya ce, "Yes, wannan shine gudumawata da zan baka. Please kar ka sake cewa komai. Kai ba abin da zan baka na burge ka, komai kana da shi, amma dai ka bar ni na biya wannan please," ya faɗa tare da haɗa hannayensa waje ɗaya alamun magiya. Al'amin bai sake magana ba don baya son dogon zance. Faisal ya ce, "Ni kuma na ɗau nauyin event uku." Zayat ya ce, "A'a, ai gaba ɗaya events ɗin ni zan ɗauki nauyinsa. Dagash ne fa, friend like no other," ya faɗa yana nuna Dagash da baki yana dariya. "Ka nemi wani abun kuma." Faisal ya ce, "Sai dai kawai na mishi liƙi, amma bayan haka ai ban san me zan yi ba, duk ka handame komai." Mom ɗin Al'amin dai uwar biki ta gayyaci hamshaƙan ƙawayenta na gida da na waje don taya murnar auren ɗanta ɗaya tilo Dagash. Sosai suke shirin bikin nan da Mother's Night Mom ta shirya wanda ba a taɓa yin irinsa a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Maƙudan kuɗi take shirin narkarwa Mother's High ɗin da ta shirya. Hajiya Zabau kuwa kishi da takaicin wannan auren yasa ko alamun shirin bikin ma bata yi. Sai yaranta kuwa su Afnan da su Nazifa anko kusan kala 10 suka fitar, kuma duk Dagash ne ya musu. Yayar su Asiya da ke aure a Zaria ita ma ta zo bikin sosai Dagash ya wa ƙannan shi kaya masu kyau da tsadar gaske, wanda hakan ba shi ya hana uwarsu ƙinsa ba. Momin kuma bata hana shi ba saboda ita ba komai take magana akai ba. Gani take Hajiya Zabau da yaranta ba su isa su sha mata gaba ba, shi yasa bata sa su a ranta take harkokinta. Anty Asiya ita ke bin Dagash a wurin Daddy, ita ma tana murnar auren ɗan uwan nata sosai. Ba abin da zata bashi saboda ba abin da bai mallaka ba, shi yasa kawai ita ma ta zo da nata gudumawar da niyyar manne wato liƙi kenan wa ango da amare. Anty Asiya ce ta shiga bedroom ɗin mamanta Hajiya Zabau ta ce, "Haba Momi, yanzu dan Allah abin da kike yi ai sai ki sa mutane su ga kamar baƙin ciki kike da auren yaya. Kuma fa kar ki manta shi ma ɗanki ne. Duk fa abin mom ɗin yaya bata taɓa hana shi ya mana alkhairi ba, amma ke sai ki kasa ɓoye tsanar da kike mishi a idon kowa," ta faɗa tare da turo baki. "To ma wai muna da Allah wai mu da Allah ya baki a matsayin ƴaƴa ne ba kya so saboda muna ƴaƴa mata kenan? Haba dan Allah Momi, kar ki bari shaiɗan ya shiga rayuwarki mana. Ƴaƴa mata fa rahama ne Momi. Yaya Al'amin ɗan uwanmu ne, duk abin shi shine ubanmu, bai isa ya canja hakan ba." Ta ƙarasa maganar tana kuka. Hajiya Zabo jikinta yayi sanyi tace, "Haba Asiya, wallahi bambancin da ake nuna tsakaninku da Al'amin a gidan nan yayi yawa wallahi. A matsayina na uwarku dole abin ya dame ni sosai." Asiya ta yi murmushi ta riƙo hannun Hajiya Zabo ta ce, "Ummi, wani irin bambanci kike nufi? Abinci mai kyau ne Dad baya ba mu, ko kuma sutura, ko kuma zama yayi hira da mu, ko kuma makarantu mai tsada ne bai samu ba? Iye Ummi, ki faɗi ɗaya da baya mana a cikin wannan Ummi." Hajiya Zabo ta ce, "Duk abin da kika lissafo yana muku, amma duk wani ƙadarorinsa ai na Al'amin ne." Asiya ta ce, "Ok, yanzu na gane abin da kike nufi akan dukiya ne ko Ummi? To ai Ummi, abin da baki sani ba, yaya Al'amin ya fi Daddy dukiya nesa ba kusa ba. Kuma da kike maganar duk dukiyar Daddy tana hannun yaya, ai hakan shine daidai Ummi. Dukiyar yaya ai tamu ce, dan na tabbata ba abin da za mu zo da buƙata ya kasa yi mana. Ke shaida ce, dan Allah Ummi ki sa ranki a yi bikin nan kamar ba komai a ranki. Ni fa Ummi da ni ce ke har walima zan haɗa mai kyau a ci a sha na musamman, kowa ya shaida kin aurar da ɗa." Hajiya Zabo ta maka mata harara ta ce, "Ba zan yi ba tunda ba ubana ba ne." Asiya ta ƙunshe da dariya don ganin yadda Ummin ta yi har cikin zuciyarta. Aimana zaune cikin ƙawayenta, Sauda ce dama babbar ƙawarta, ita ce ranar dinner za ta faɗi biography ƙawar tata. Sun yi anko masu tsada da kaloli na alfarma su da amaryarsu. Mom ɗin Aimana ita ma fa kai yayi zafi, ana shirin aurar da ya ga Prince Shirinta da ta yi sai ki rantse bata taɓa aurar da 'ya ba. To masu saurare, Al'amin Dagash kenan. Kar ku manta ku yi comment, ku mana liking, sannan ku yi sharing. Mu haɗu a page na gaba.